Take kuka kamar ranta zai fita. Wanda MD jin kukan nata yake har cikin ransa. Sosai ya tausaya mata. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa ake ganin kamar Amira ta gama da shi. Baya son ganinta cikin wannan halin. Hakan ya sa ko maganar ƙarin aure baya so. Tattaɓa bayanta ya fara cikin sigar lallashi. Da ƙyar ya samu har suka ƙarasa falon, inda ya zaunar da ita. Cikin kuka ta ce, "Honey, kar ka ga tashin hankalin da na shiga. Ban iya bacci ba jiya, da daddaren da ka kira ni na tafi airport, sai ƙarfe 1 jirginmu ya tashi. Da ƙyar na iya kawo kaina nan. Honey, mutuwa zan yi a kanka." Numfashi mai zafi MD ya fesar kafin ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ki bar kukan nan, ba shi da amfani. Kalle ni mu yi magana ta fahimta." Cikin sauri ta goge hawayen ta ce, "Ina sauraron ka, Honey." "Hajiya ce ta zo kuma take nema na. Kin san zancenta bai wuce na rashin haihuwar da ba na yi akan na ƙara aure. To shi ne nake son mu sama wa kanmu mafita tun kafin abu ya zo ya fi ƙarfinmu. Kin san halin Hajiya sarai." Hankalinta a tashe, cikin kuka ta ce, To yaya za mu yi, Honey? Ina mafita? Ban san yadda za mu yi da ita ba. Ni kaina na ƙagara na ga jinina. Ina son haihuwar nan fiye da yadda ba ka zato, Honey. Allah ne bai bani ba." Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Cikin sigar lallashi ya ce, "Akwai mafita." Firgigit ta ɗago ta kalle sa ta ce, "Wace mafita ce, Honey?" "Za mu ce wa Hajiya kina da ciki. Za mu je tare yanzu, ki yi pretending ɗin ciwo. Akwai maganin da za ki sha, zai sanya ki amai. Don duk su tabbatar da abin kafin mu nemo mafita." Cikin tsananin mamaki ta ce, "Idan fa suka gane, Honey, nan gaba, bayan mun san ba cikin gare?" "Ki bar min sauran, abin da nake son ki yi yanzu kenan kawai." Nauyayyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shi kenan, Honey, zan yi hakan. Allah ya sanya ma na samu cikin gasken kafin su gane." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Amin, my Mira." Ƙarfe 11 na safe ta yi musu a falon Ammi. A lokacin kowa na falon, har Hajiya, har Anty Zee da ta zo. Bayan an gaggaisa, Amira ma wannan karan cikin ladabi ta gaishe da su. Har tana tambayar Zee, ina su Mima? Zee ta ce suna gidan kakarsu, sun je mata yini. "Masha Allah, na kwana biyu ban gansu ba. Ai da sun yarda, da sun yi mana hutu mu ma." Murmushi Zee ta yi ta ce, "Ai kam dai." Cucu ta ƙasan ido take hararar Amira. A ranta ta ce, "Munafuka." Ba ta yi mamakin yadda ta gaisa da Zee ba, saboda dama can ita Zee kamewa gare ta. Har mutane suna cewa duk gidansu ita ce mai girman kai. Hakan ya sa Amira ke shakkarta, don ta san halinta, ba shiga harkar mutane take ba. Amma aka shiga tata akwai masifa. Ammi ce ta ce, "Cucu, ki kawo wa Amira abin taɓawa mana. Ga alamun sun shawo hanya." Ba don Cucu ta so ba, ta tashi tare da ɗauko mata juice ta koma inda take, tana danna waya. A kwaf Amira ta zuba ta fara sha. Tana cikin sha, ta ji maganin da MD ya bata a mota ya taso mata. Cikin sauri ta aje kwaf ɗin tare da yamutsa fuska. Ammi ce da ke lura da ita ta ce, "Lafiya dai ko?" Tana yamutsa fuska ta ce, "Na ji ina jin amai." Ba ta ƙarasa faɗa ba, ta ji ya tunkaro mata. Da gudu ta ruga toilet ɗin falon, nan ta fara kakarin amai har ta samu ta ɗan yi kaɗan. Duka mutanen da ke cikin falon da kallon mamaki suka bi ta. Hajiya ta ce, "Ikon Allah, ita fa wannan aman me take?" Shiru MD ya yi ya kalle ta. Har Amira ta fito daga toilet ɗin, tana mummurɗewa irin an ji jikin nan. Cike da kulawa Ammi ta ce, "Sannu, yaushe kika fara irin haka?" "Na fi sati 2 ina yi, amma kwanan nan ya fi matsa min." "Kuma kun je asibiti?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, Ammi, ba mu je ba." Hajiya ce ta ce, "Kin ji sakarkaru.
Abin da ake nema shekara da shekaru ya samu shine za ku watsar? Kun ji min sakarkarin yara. Kai ka san da haka shine baka sanar mana tun wuri ba? MD ya san sarai da shi Hajiya take, ya kau da kai yana mai da Gabaki ɗaya baya ga 'yan ɗakin, har dakta ya zo, wanda gaisawa kawai suka yi da MD, ya shigo inda Hajiya ta yi masa bayanin gwajin da zai wa Amira. Nan ya shiga gwada ta, inda ya ɗauki jininta da awon fitsari. Ya je, bai ma bar gidan ba ya tsaya a mota. Bayan wasu mintuna ya dawo riƙe da fefa da murmushi a fuskarsa. Hajiya na ganin hakan ta washe baki ta ce, "Kar dai ka ce min ciki ne, dakta." Da fara'a a fuskar dakta ya ce, "Tana ɗauke da cikin wata 2." Ai guɗar da suka ji Hajiya ta rangaɗa ne ya dawo da kowa ya mai da hankalinsa kanta. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Ranar da na daɗe ina jira gashi ta zo. Da raina da rayuwata. Kai, amma yau rana ce da ba zan taɓa mancewa da ita ba a rayuwa. Ashe da rabon zan ga jinin Mustapha a rayuwa? Kai Allah na gode maka. Sosai Hajiya ta shiga sambatinta na murna. Ammi ma ita kaɗai ta san farin cikin da ta shiga. Haka su Cucu da Zee. MD ta ido ya yi wa dakta ɗin jinjina, irin aikinsa ya yi kyau. Murmushi dakta ya yi masa. Hajiya ce ta kalli MD da babu alamun ya yi farin ciki da abin da aka faɗa ta ce, "Ikon Allah. Ka ji mai mugun hali, a yi maka wannan babban albishir da muka daɗe muna jira ka zauna haka sokoko, ko fara'a babu a fuskarka?" Sai sannan MD ya kalli Hajiya yana haɗa fuska ya ce, "Me kike so na yi? Na gode wa Allah a cikin zuciyata. Bayan haka me zan yi kuma?" Tsaki Hajiya ta ja ta ce, "Wallahi tunda nake rayuwa ban taɓa ganin mutum mai irin baƙin halinka ba. Shekara 10 kana neman haihuwa yanzu Allah ya kawo ka ƙi nuna farin cikinka? Ai na zata likitan ɗin nan ma yau sai an yi mishi tukuici babba." Shiru MD ya yi bai ce komai ba, don shi hankalin shi ba a nan yake ba. Ammi ta yi mamakin yadda MD ya yi. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Congratulations babana. Allah ya riƙa." "Amin Ammi," ya faɗa ba walwala a fuskarsa. Zee ce ta ce, "Congratulations yaya, gaskiya mun yi murna. Wallahi Allah ya raba lafiya." Murmushi ita ma ya sakar mata ya ce, "Amin sis." Cikin farin ciki Cucu ta ce, "Congratulations yaya, na yi farin ciki sosai wallahi. Kai ma za ka zama daddy. Har na ƙagara na ga fitowar bebinka." Murmushi ya sakar mata, ita ma miƙewa yayi ya ce, "Ina zuwa Ammi." Yana fita da kallo Hajiya ta bisa tare da taɓa baki ta ce, "Allah ya yaye maka wannan mugun abu." Nan fa Amira ta ga tarairaya wajen Hajiya da ba ta ƙaunarta. Yanzu ita ce hadda cewa me take so a girka mata? Cucu ma duk da ba sa shiri da Amira, sosai ta ji daɗin samun cikin nata, kuma ta taya ta murna. MD na fita suka haɗu da dakta. Jinjina masa yayi ya ce, "Na gode dakta, don Allah wannan ɗin ya zama sirri tsakaninmu. Kar ka samu matsala ranka ya daɗe." "Insha Allahu daga wajena ba mai jin wannan maganar." Ajiyar zuciya MD ya sauke. Bayan ya yi masa transfer 200,000. Motarsa ya shiga tare da haɗa kansa da sitiyarin mota. Jabir ne ya faɗo masa a rai. Tabbas dole ya neme sa, duk da ya san har yanzu fushi yake da shi. Amma dole ya neme sa, don shi ne kawai zai iya sama masa mafita.
Duk da wancan mafitar tashi ita ta ruguza komai. Yau tun da ta tashi take jin jikinta ba daɗi, ga wata irin kasala da take ji. Haka dai take daure. Yanzu kowa da ya kalle ta zai gane ta zama so silent, ga wani fari da kyau da ta ƙara. Kowa sai ya laƙanta hakan da dirkan amare ce da aka fara mata. Sosai hankalinta yake tashi. Kasancewar bikinta da Hafiz da ke ƙaratowa. Don yanzu idan ba za ta manta lissafin ba, saura kwana 10. Ba wani shiri da take daga ɓangarenta. Don ko anko ba ta fiddo ba. Haka rabon invitation daga ita har aminiyar tata. Ba sa cikin walwala. Musamman Asmi da har wata irin rama ta yi. Don kullum da abin nan take kwana take tashi. Sai kowa ya laƙanta hakan da rabuwa ce da za su yi. Ya sanya suka yi sanyi. Yau ma Zara tana kwance kan take yi mata ciwo sosai, kamar zai tsage. Da gudu ta ji shigowar Kairat tana cewa, "Anti Zara." Duk da ciwon kan da Zara take bai hana ta farin cikin tarbar 'yar uwar tata ba. Runguma juna suka yi, Zara ta ce, "Ba dai har kun yi hutu ba?" "Eh anti, dawowa ta yanzu kenan. Ba ki ga ko yunifom ban cire ba, ke na fara nema?" Kama hannunta Zara ta yi ta ce, "Gaskiya ne autar baba. Ke boarding ɗin ma amsar ki ta yi, na ga hada su ƙiba kika yi." Dariya ta yi ta ce, "Kai anti, wallahi ba daɗi boarding ɗin. Bari na je na cire kaya, akwai labari. Allah ya taimake ni ina nan za a yi bikinki." Murmushi kawai Zara ta yi mata, tana barin ɗakin. Ta koma ta kwanta. Ko ba komai ta ji daɗin zuwan Kairat, don ta samu mai ɗebe mata kewa. Duk da Asmi kullum tana gidan, ko kuma idan ta je gidansu. Amma Kairat ita har ɗaki ɗaya za su iya kwana. Ya rage saura sati ɗaya biki, aka kawo lefe. Sosai kowa ya yaba irin ƙoƙarin da Hafiz ya yi. Kala 50 ya zuba mata a akwati. Dangin babanta da maƙwabta sai yaba kayan suke. Mama Rabi ma ko ita ce uwar zaƙalƙalewa hada guda. A lokacin Zara na kwance a gidan su Asmi. Don yau da zazzaɓi ta tashi. Kiran Hafiz ne ya shigo wayarta. Bayan ta ɗauka ya ce, "My love, kin ga kaya? Sun yi miki dai ko? Ko a sauya? Sannan ɗinkunan ki da za ki sa da biki suna wajen tela. Insha Allah gobe za su iso daga Katsina. Ina fatan su ma za su yi miki, don na lura ba ki da shirin badawa, shi ya sa na ba da maki. Ban shiga gidan ba na kalla ya Hafiz, amma na san sun yi. Allah ya ƙara buɗe. Ai komai na yi miki ban faɗi ba Zara, kin cancanci fiye da haka." Bayan sun gama wayar, sosai Zara ta fara hawayen tausayin kanta. Haƙiƙa ta cutar da Hafiz, ta yaudare shi, ta ci amanarsa. Ba ta yi masa halacci ba, ya yi mata rana, ta yi shirin yi masa dare. Duk da ta san ita kanta ba da son ranta hakan ya faru ba. Ƙaddarar ta ce ta zaɓa mata hakan. Ta ya za ta iya fuskantar wani da wannan maganar? Ta ya kuma za ta yarda a ɗaura mata aure kan aure? Wannan wace irin ƙaddararriyar rayuwa ce ta tsinci kanta? Ba ta san lokacin da hawaye masu ɗumi suka shiga zubo mata ba. Maman su Asmi ce ta shigo ɗakin da take kwance. Kasancewar Asmi ta fita siyayya kasuwa. Cike da kulawa ta ce, "Taso Zara, ki daure ki sha maganin nan." Goge hawayenta ta yi tare da miƙewa zaune ta ce, "To mama." Girgiza kai mama ta yi ta ce, "Yau ma kukan ne kika yi ko Zara? Na rasa abin da yake damun ki ke da Asma'u tun da kuka dawo daga makarantar nan. Ba na gane kanku. Idan tunanin rabuwa kuke, ai ba ku rabu ba, kuna tare har abada. Aure baya raba abota. To na lura abin naku ma ya wuce yadda nake tunani." Shigowar Asmi ɗakin ya sanya mama kallonta tare da cewa, "Ke ma shigo." A sanyaye ta shigo ɗakin, duk ta rame. Ita ma zaunawa ta yi gefen gadon, dukansu suka yi ƙasa da kansu, kamar wasu munafukai. Mama ta ɗora da cewa, "Don Allah ku saki jikinku a yi bikin nan cikin walwala. Ke yanzu Asmi, ba ke ce aminiyarta ba? Ko ita ba ta saki jiki ba, ai ke ya kamata a ce kin zama ƙirjin biki.
Kin jajirce a bikin ƙawarki, amma sai na ga yanzu ina tsammanin ko rabon katin gayyata ba ku kai wa ƙawayenku ba, baccin anko da ba ku raba ba. Na bar wannan a matsayin da kuka ce lokaci ya ƙure. To wallahi ni dai ina faɗa muku tun wuri ku natsu ku san abin da kuke yi. A sanyaye Zara ta ce, "Insha Allah mama." Asmi ma ta ce, "Insha Allah mama, za mu yi rabon IV ɗin tunda da sauran lokaci. Da dai ya fiye muku, maza ki shanye," ta faɗa tana miƙa wa Zara kwaf ɗin. Da tunda ta ji warin abin ta ji zuciyarta na wani irin tashi. Tana kafawa a baki, kurɓa ɗaya ta yi, ta ji wani irin amai na tunkaro mata. A guje ta tashi tare da rugawa tsakar gidan. A makwararar da taimakon Asmi da mamansu ta gyara jikinta. Sosai ta ɗan galabaita. Sannu kawai maman Asmi ke mata ta ce, "Ba ki da lafiya dama?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Amma ba sosai ba." Ikon Allah, ai ba mu ga ta zama ba, amarya ba lafiya. To